Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da Buri, kashi na 78.
Cikin kukan ta ci gaba da magana, asiri ta masa, irin wanda Maryam ta yi wa Abba, ba ni da tantama. Dadi, a ƙasa fa na zo na tarar da Awal durƙushe a gaban wannan ƙasƙantacciyar yarinyar yana roƙonta ta so shi, yana kuka yana kiranta aure shi, kamar wani ƙaramin yaro. In ba aikin asiri ba, ta yaya za ka yi tunanin Awal zai so wannan ƙasƙantacciyar? Ta yi magana tana nuna Sakina a wulaƙance. Ta yaya aka yi na soke har na aure ki? Muryar Dadi ta katse mata magana ta da ta yunƙuro za ta ci gaba da yi. Da sauri ta juya tana kallon shi cike da tsoro. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, Adama, na gaji. Na gaji da rashin tunaninki da shirmanki da son zuciyarki. Na gaji wallahi. Tsabar idonki ya rufe daga ganin gaskiya? Biki ma gane cewa Awal ya nutsu daga haɗuwarsa da yarinyar nan ba? Kar ki bari in canza miki wallahi. Ba za ki ji daɗi na ba. Dan kin kai ni bango. Ya ƙara shi magana cikin tsananin fushi. Daidai nan Aslam wanda ya dawo daga kai Awal ya dafa Dadi ya ce, Dadi, dan Allah ka yi haƙuri. A hankali Arshad wanda ya shigo yanzu shi ma ya ƙaraso inda suke. Ya ce, akwai mutane a gidan Dadi. Abba na jiran ka ku kai Awal asibiti, suna mota. Kallon Mom wadda ta kame tun lokacin da ya fara magana, kamar zai ce mata wani abin, sai kuma ya tsaki ya juya ya fita ran shi a mugun ɓace. Yana fita Mami ta ƙarasa ta dafa ta tace, zo mu je. Daga nan ta ja hannunta suka nufi wani ɗaki a nan ƙasan ita da ƙawarta. Tana shiga kamar jira Mom take ta fashe da kuka, ta ce, akan yarinyar nan Dadi yake gaya min wannan magana? Wa'anne irin mutane ne su Maryam waini Adama? Cikin katse ta Mami ta ce, saboda haka biki ga ta zama ba, ko kuma in ce ba mu ga ta zama ba, har sai idan mun cire ta a zuciyar Awwal. Sannan akwai wani abu da ya faru na tashin hankali, ɗazun nan nima na gani. Amma kar ki damu, dama na gama tsara mana mafita tun kafin in zo. Sannan ita wannan sai mun yi da gaske tukunna za mu cire ta a rayuwar Awwal. Da sauri Mom ta ce, kina ganin cire ta zai yiwu? Kina gani fa Arshad ba ke kaɗai ba, har ni ɗin nan ma gaba yake yi da ni. In ba asirin aka karya ba ai ba za mu samu sukuni ba. Ajiya zuciya Mami ta sauke kafin ta ce, Adama, Allah ya jefo mu cikin wasu irin family masu zuciya mai naci. Don haka sai mun yi da gaske, saboda su na fahimci weakness ɗinsa mace ne. Ki duba ki gani, har shi kan shi grandpa ɗin. Duk abin shi kina ganin yana yi wa matarsa? Cikin kuka Mom ta ce, kullum addu'a ta ɗaya, kar Awwal ya faɗa kai da mace kamar iyayensa. Sai gashi rana ɗaya ya faɗa. Ni Adama ya zan yi? Shi kaɗai gare ni. Ita kaɗai fa yake gani. Na lura kwana biyun nan komai da hankalin shi baya yi akan aiki. Ashe ita ce sila. Ki ji Dadi tsabar rashin sanin ciwon kai, wai har da ikirarin Awwal ya nutsu. Shi a ganin sa nutsuwa ce wannan? An haukata min kwakwalwar ɗa, amma shi yana ikirarin ya nutsu. Ta ƙara shi magana tana durƙushewa a wajen. A hankali Mami ta ƙarasa ta hau lallashinta. Sai da ta ga ta yi shiru tukunna ta matsar da bakinta daidai kunnenta ta shiga raɗa mata wa'yansu maganganu. Aslam da Huda ne suka raka Sakina har bakin mota. Bayan sun lallashe ta ta yi shiru da kyar, har da Arshad. Sannan suka tsaya suka kira Sumayya a wajen ƙawarta suka wuce tare. Hudan maganganu ne fal a da take so ta yi da Sakina, amma ganin halin da take ciki kawai yasa suka yi musu godiya. Ta bari akan idan komai ya lafa za su yi chatin. A falo suka tarar da Mom, Momi da Mami da Ummi. Dad ya haɗa su gaba ɗaya da alamun faɗa yake yi musu. Suna shiga Aslam ya ce wa Hudan ta je ta haɗo masa kofi mai zafi please. Daga nan ya wuce ciki bayan ta amsa masa da to, ita kuma ta nufi kicin direct. Arshad ma ya wuce ɗakinsa. Arshad yana shiga ɗakinsa Mami ta miƙe ta nufi ɗakin, dan tana so su yi magana. Ta lura idan ta biya ta tashi gaba zai yi da ita. Ɗazu sau biyu tana zuwa ɗakin nasa bata same shi ba. Tana shiga su Dad suka gama zaman nasu su ma aka miƙe kowa ya kama gabansa. Ta gama haɗa kenan ta ɗauko flask za ta juye wayarta ta fara ƙara. Tana duba ta ga sunan Sakina, da haka ta yi saurin amsa ta kara a kunnenta. Ko sallama ta Sakina bata amsa ba, ta ce, Hudan ɗan yi sauri ki fito, kin ga akwai saƙon da zan baki ashe na manta. Oke, Hudan ta ce, sannan ta kashe wayar ta aje flask ɗin da ta rufe ta fita. Tana fita wani mutum ko wata aka shigo ta ƙofar baya sanye cikin baƙaƙen kaya irin na leda ɗin nan wanda yake tare ruwa. An rufe har hula saman fuska. Ta can ciki fuskar da mask baƙin ƙirin. Ba ka ganin komai, hatta idanuwan a rufe suke da baƙin gilas. Tafin hannu da ƙafa ma duk da baƙaƙen socks. Wani ruwa aka zaro a cikin syringe, aka buɗe haɗin kofi ɗin da Hudan ta gama haɗawa, aka ɓalle kan syringe ɗin kamar za a matsa. Sai kuma aka tsaya aka yi shiru.
Da alama mutumin ko matar yana tantama ne. A hankali aka ja wani ɗan tsiririn tsaki, aka mai da murfin aka rufe, aka aje sirincin a gefe kamar ana tunani. Motsin mutum ya ji ko ta ji, don haka aka yi saurin ɗagowa ana kallon ƙofar baya ta inda aka shigo. Aiko aka ci sa'ar ganin giftar inuwar mutum. Lallai kowa ya gifta to ya san an gan shi ko ya ganta. Don haka da sauri aka buɗe ƙofar bayan aka bi inuwar da aka gani, amma ko da wasa babu alamar mutum a wajen. Har bayan compound sai da ya zazzaga, amma ba kowa. Ya daɗe a tsaye yana tunani kafin can ya nufi hanyar kicin ɗin da niyyar ɗauke sirincin da ya manta ko ta manta akan kanta ɗin kicin ɗin kusa da tire ɗin kofin da ya aje. Yana zuwa ya saurin ja da baya sakamakon hango Huda da Ummi a kicin ɗin. Hudan tana juya kofi ɗin a cikin flask, Ummi kuma ga wani abu a hannunta tana sha suna ɗan hira. Da ɗan saurinta ta fita ta nufi gate saboda ta ji Sakina ta ce mata ta yi sauri, kuma ta ji muryarta dishi-dishi. Sannan kamar ma fa ba muryar Sakina ta ji ba. Gidan ba kowa shiru, baƙin duk an watse kasancewar kowa a motarsa ya zo, wasu kuma direbobinsa da suka kawo su sun tsaya sun jira su, shi yasa ana gama kowa ya kama gabansa. Sai da ta kusan kaiwa gate ɗin tukunna ta danna kiran Sakina, bugu uku a na huɗu ta ɗauka. Tana ɗauka Hudan ta ce, "In fito ko za ki shigo?" Da mamaki Sakina ta zare waya daga kunnenta, ta kalli sunan, sannan ta mayar ta ce, "Ki fito ina? Ina zan shigo?" Turis haka Hudan ta ja ta tsaya. Ita ma ta zaro waya ta kalla kafin ta mayar ta ce, "Saƙon da kika ce na zo ki bani mana." Cikin rashin fahimta Sakina ta ce, "Wani saƙo?" A hankali Hudan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Don Allah Sakina bar wasa. Yanzu nan kika kira ni kika ce in fito kin manta da saƙo, in zo in karɓa da sauri." Cikin katse ta da ɗan firgici Sakina ta ce, "Hudan, yi sauri ki koma gida. Maza maza yanzu nan. Ina ga kidnappers ne suka yi hacking ɗin wayata, sun ga yau kuna taro. Yi maza ki koma ciki da sauri, kar ki sake ki fito." Da sauri ko Hudan ta juya kirjinta yana dukan uku uku, har da ɗan gudu gudu ta shiga haɗawa da shi. Falon ba kowa shiru, nan ma duk an watse. Haka nan ta wuce kicin ɗin jikinta na karkarwa tana salati. Tana shiga ta ga kamar an fita ta ƙofar baya, da haka tsoronta ya sake ninkuwa. A hankali ta shiga taka tana kallon ƙofar da aka ba aka fitan, dan gani take kamar har yanzu ana tsaye a jikin ƙofar ba a matsa ba. Huda, Ummi wadda ta shigo yanzu ta ga tana son ɗa ta kira sunanta. A mugun tsorace ta ce, "Wayo Allah!" Sai kuma ta juyo jikinta yana karkarwa. Dariya Ummi ta kafin ta ce, "Matsoraciya. Ai kuwa gara tun wuri ki ce wannan tsoron. Saboda gidan da za ku zauna a UK ina ga ya kusa rabin wannan. Ɗazun da yake gaya mana. Duk da grandpa yana fushi da Aslam a kanki, amma ya kasa jure fushin da ya ji labarin za ku koma UK. Ya ba shi kyautar gida da mota a can." A hankali ta kalle ta kamar za ta yi magana, sai kuma ta sunkuya da kai kawai. Kafin ta juya ta nufi inda ta aje haɗin kofi ɗin Aslam. Murmushi Ummi ta ganin kamar Hudan ba ta son magana, ya sa ita ma kawai ta kawar da zancen ta hanyar cewa, "Yauwa, kofi ɗin nan na biyu. Gaba ɗaya drinks ɗin nasu yau zaƙi sosai, kai na hasarawa yake idan na yi sipping. Allah ya sa dai biki saka shuga da yawa a wannan ba. Ba na son na saka wani abu mai shuga sosai a bakina." A hankali Hudan wadda duk jikinta ya sanyi daga fitar ta zuwa yanzu ta ce, "Eh, na ga kamar shi ma baya so sosai, shi yasa dama zan ajiye mishi a gefen tray ɗin. In ya so sai ya ƙara." Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce, "To yaya, za a zuba min in sha ne? Ko sai na jira an fara kai mishi ya ɗiba?" Ta ƙara shi tambaya cikin siga tsokana. Murmushi mai haɗe da ‘yar dariya Hudan ta yi kafin ta ce, "Haba Ummi." Tana mai juya ta ɗauko kwaf mai ɗan girma, ta dawo ta hau tsiyaya mata. Sai da ta kusan cika kofin tukunna Ummi ta ce, "To ya isa haka, na gode dota, amarya Aslam." Sun kuya da kai Huda tai. Ta lura Ummi so take sai ta ga ta saka ta tayi walwala. Shi yasa kawai ta ɗan sake, saka hira yadda birthday ɗin ya kasance. Suna hira tana juya kofi ɗin a cikin flask. Ummin kuwa dama haka take so, don ita kunyan Hudan ma take ji akan abin da aka yi wa Sakina yau. Gashi saboda su Shirim takanas ta zo, shi yasa ta dinga janta da wasa sai da ta ga ta ɗan sake, tukunna ta shirya bata haƙuri akan abin da ya faru. A lokacin Huda har ta juye, ta haɗa tire, ta ɗora kwaf da spoon da shuga tana shirin ɗauka. Ummi ta ce, "Am Huda, ina son na baki," kamar an makale ta, haka magana ta ta tsaya cak. Da sauri Hudan ta ajiye tire ɗin ta nufe ta saboda yadda ta ga tana juya Ummin ta damƙi wuyanta kamar za ta shaƙe kanta, sannan ta rintsa idanuwanta. Da kyar Ummi ta iya cewa, "Ya subhanallah," sai kuma ta zube a wajen ta fara tari. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hudan ta ambata a firgice da ƙarfi sakamakon ganin jini yana fitowa daga bakin Ummi, wadda ta faɗa a nan ƙasan kicin ɗin tana kakari. Ta durƙusa da sauri tana jijjiga ta, tare da kiran Ummi, Ummi, Abba, ya Aslam,
Ya Arshad! Ummi, ki tashi!
Kuka take tana ihu tun ƙarfinta, don tun lokacin da ta durƙusa akan Ummi ta ga ta daina motsi, sannan jikinta ya saki. Da gudu ta miƙe ta nufi ƙofa da niyyar fita ta kira jama'a a zo a kai Ummi asibiti. Tana gudu tana juyowa tana kallon Ummi, ba ta yi aune ba ta ji ta faɗa a jikin mutum. Da sauri ta ɗago tana kallon Arshad wanda shi ma ita yake kallo, bakinsa yana ɗan rawa, da alamun magana yake sanyi amma ya kasa. Cikin kuka ta hau juya tana nuna masa Ummi wadda ke kwance a ƙasa kan tiles. Sannan ta juya da gudu ta nufi Ummin tana cewa
har da jini, ta daina motsi, ta ma daina motsi.
Tana mugun kuka. Da kyar Arshad wanda gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya hau karkarwa tun lokacin da ya ga Ummin kwance, ya ƙarasa inda Hudan da Ummin suke. Da sauri ya durƙusa a wajen a mugun rikice ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kawai kuma sai hawaye ya biyo ta idanunsa.
Hudan ta ɗago tana faɗin, "Ya Arshad, dan Allah karka ce min ta mutu. Wallahi bata mutu ba. Bata mutu ba. Ka kai ta asibiti, za ta farfaɗo. Dan Allah ka kai ta asibiti. Ummi, Ummi, ki tashi. Abba!"
Ta sake kwala kiran Abba dan ta ga Arshad ɗin ya ƙi motsi kwata-kwata. So ba lallai ya iya taɓuka komai ba. Da alamun ya yi mugun firgita da ganin Umma. A rikice Aslam ya afko cikin kicin ɗin, sanye da bathrobe a jikinsa, da alamun bai gama wankan ba ma, dan har da ‘yar kumfa a gefen kumatunsa. Ganin Ummi ya sa shi ma ya ƙaraso ciki da mugun gudu ya durƙusa a inda suke. Daidai nan su Shirim suka ƙaraso cikin kicin ɗin. Sai ga mom ita ma ta shigo tana cewa, "Ifa ifan me nake ji ne wai hak?" Sakamakon kicin ɗin da ta gani cike da jama'a ana ta ihu ana kuka. Dan su Shirim su ma suna shiga suka yi kanta, suka yi joining ɗin Hudan ana ta kuka. Da sauri ta ƙarasa tana cewa,
"Waye ba lafiya ne wai? Me ya faru?"
Magana ta sake katsewa sakamakon haɗa ido da ta yi da Aslam sanye cikin bathrobe. Da mamaki take kallonsa har da ‘yar kumfarsa a gefen fuska. Har za ta yi magana fitowar da ya yi half naked, dan bathrobe ɗin ba wani tsayi ne da ita sosai ba. Sai kuma kawai ta share shi, dan jin dalilin kukan da ake yi shine priority yanzu. Ɗauke kanta ta yi ta maida inda su Hudan suke durƙushe. Dishi dishi ta fara gani, sakamakon Ummi da ta gani kwance bakinta duk jini. A hankali jikinta na mugun karkarwa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai kuma ta tafi luwu ta sume a wajen. Sudes da Shirem ne suke ƙoƙarin cicciɓar Ummi, don haka Hudan ma ta sa hannu suka ɗauke ta. Aslam yana ganin haka ya bisa a baya, duk ya rikice. Da gudu ya wuce sai ya shiga ɗaki ya ɗauko mukullin motarsa ya miƙa Huda ya ce su jira shi. Sannan ya koma ya zura jallabiya mai kauri. Dama already ya saka boxers a ƙasan bathrobe ɗin. Ya fito ya bi bayansu. Yana zuwa ya kunna motar, already sun gama shiga. Suka yi gaba, kowa hankalinsa a tashe sai kuka suke. Da kyar Arshad ya iya miƙewa, ya ɗauko ruwa a firij ya shiga yayyafa wa mom. Har ya ɗan fara tsorata, don da farko ƙin farkawa ta yi, kafin daga baya kuma ta farka a firgice tana salati. Sai kuma ta tashi ta zauna ta fashe da kuka. Kallon inda ta ga Ummi ɗazu ta yi, ganin ba kowa sai ɗan ragowar jini-jinin da ya zuba a ƙasa ya sa ta rikice. Ta jiyo tana kallon Arshad kafin ta ce, "Tana ina?" Bai ce mata ƙala ba, dan kanshi a mugun ɗaure yake. Jini? Ummi? Ta yaya? Su ne abubuwan da suka taru suka hautsina mishi ƙwaƙwalwa. Miƙewa kawai ya wuce ɗakinsa, ya ɗauko mukulli ya cire rigar suit ɗin jikinsa. Ya rage daga long sleeve sai dogon wando da belt. Ya fito ko ba ɗin ƙafarsa ma bai tsaya canzawa ba. A falo ya tarar da mom tana ta faman Safa da Marwa. Yanzu ma bai kula ta ba ya wuce, ita kuma ta bi bayansa da sauri suka fice. Sai da suka shiga mota ya kunna tukunna ya kira Aslam. Shuraim ne ya ɗauka. Na yake tambayarsa suna ina. Cikin kuka ya ce ba su riga sun ƙarasa asibiti ba, amma duk wanda suka samu mai kyau na ya bai za su tsaya. A jiya zuciya Arshad ya sauke, daga nan ya katse kiran ya tada mota ya fice daga gida. Tuƙi kawai ya hauyi, ya kama hanyar asibitin da ya san yana kusa da su mai kyau. Kamar haɗin baki kuwa, yana shiga ya hango motar Aslam, nosu suna ɗora Ummi a kan gado. Yana ƙara sa ya yi fakin, su ma suka fito suka ɗunguma gaba ɗayansu, suka rufa masa baya. Da kyar aka iya tsaye da su Shirem da Hudan daga shiga investigation room. Hakanan suka dawo, in ban da kuka babu abin da suke. Da sauri mom ta ƙarasa ta jawo Sudes da Shirem ta rungume su, ita ma tana kuka. A hankali Aslam ya ƙarasa inda Hudan take tsaye tana kuka, ya janyo ta ya rungume ta a hankali ya shiga bubbuga bayanta. Da sauri Arshad ya tashi ya fita waje waya kara a kunnensa. Dad yana amsa waya ya faɗa masa halin da ake ciki, daga nan ya nemi waje ya zauna a haraba asibitin. Bayan mintuna 30. Cirko cirko haka kowa yake tsaye sun cika wajen. Dad, Daddy, Aslam, Abba, Mami, Grandma, Mommy, Arshad, Sudes, Shirem da Huda. Kowa ka gan shi ka san hankalinsa a tashe yake.
don ko zama babu wanda ya iya yi. Ƙara buɗe ƙofar inda aka shiga da ita suka ji, da haka suka juya suka zuba likitan da ya fito ido. Yana kallon sa ya saurin sunkuya da kansa, kafin ya zare gilas ɗinsa ya ɗan murza idanunsa, sannan ya mayar ya ɗago. Ya kalli Aslam ya ce masa, biyo ni. A hankali ya zame hannunsa a cikin na Hudan ya bi bayan likitan. Bayan mintuna 5, a hankali Aslam ya buɗe ƙofar ofis ɗin ya fito, kamar wanda aka zare wa laka a jiki haka yake taku. Sai da ya kusa ƙarasa kwana ɗin da in ya shiga zai gansu, tukunna ya zaro waya sai ya danna kiran grandpa. Yana karyo kwana suka yo kansa gaba ɗayansa suka hau tambayarsa. Kallonsa kawai yake da waya kara a kunne. Sai ya buɗe baki kamar zai yi magana sai kuma ya kasa. Jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, gashi idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Wanda hakan ba ƙaramin sake firgita ahalin yayi ba. Sai da waya ta kusan katsewa tukunna grandpa ya ɗauka. Jin shiru ya sa ya ce, Aslam, kai mun magana mana. A hankali bakinsa na rawa ya ce, Grandpa, Ummi ce, ko da kana da wani abu da zaka gaya mata. Likita ya ce ba za ta wuce awa 1 ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da kowa ya hau maimaitawa a zuciyarsa. Dan kamewa kan gaba ɗayansu suka yi kamar an ɗauke musu numfashi, haka wajen ya yi tsit. A hankali kukan grandma ya fara tashi, sannan na mom da momi, sai su Sudes da Huda. Tashi ɗaya kuma sai wajen ya hautsi ne, masu hawaye na yi, masu kururuwa na yi suma. Da kyar Abba ya iya ƙarasawa ya dafa Aslam ya ce, me ya faru da ita ne? Jikinsa na mugun karkarwa. Da kyar ya iya buɗe baki ya ce, poison ta sha. Shi ne ya tsinka mata gaba ɗaya hanjinta. Su kansu likitocin sun tsorata ta yadda take numfashi har yanzu. A rikici Abba ya ce, poison kuma? Ta yaya? A ina? Wa ya bata poison? Dagowa yana kallon Huda yana son tambaya ta ya akai. Ganin yadda gaba ɗaya hankalin jama'ar wajen ya koma kanta ne, ya sa kawai ya ɗauke kai. A hankali ya ce, ihun Hudan kawai na ji. Ina zuwa na ganta tana tarin jini. Ba mu san ta ina ta sha ba. Da sauri mami ta matso tana matsar hawaye ta ce, ta ya za ka ce baka san ta ina ta sha ba? Ga Huda za ku tambaya na? Ta yi magana tana nuna Huda. Cikin karkarwa jiki Hudan ta ce, ban san a ina ta sha ba. Da sauri cikin katse ta ce, ai tare kuke. Don haka dole kin ga ta sha wani abin. Cikin rashin fahimta Hudan ta ce, ina cikin haɗa ya Aslam kofi ta zo ta ce min za ta sha. Sai na zuba mata a kwaf. Iya abin da na ga ta sha kenan, daga nan ta fara ta. Shiru tai ta kasa ƙarasawa. Sai kuma a rikice ta ɗago tana kallon mami, wadda ita ma ita take kallo. Kafin ta matso kusa da ita ta ce, Huda, duk mun riga mun sani, ba kya ƙauna Aslam. Da kika zo kashe shi kika san kin yi poisoning ɗin kofi ɗinsa. Me ya laifin Ummi a ciki da zaki haɗa har ita ki kashe? Cikin tsananin tashin hankali Hudan take kallonta. Za ta yi magana mami ta ƙara katse ta ta hanyar cewa, ki jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kike so ko me? Saboda a bayyane yake yanzu babu abin da zai sake shiga tsakanin Maryam da Abba. Wani irin kuka da Hudan take yi sai da ta kusan shiɗewa. Za ta yi magana mami ta sake cewa, wace irin zuciya ce da ke haka Huda? Na tabbatar idan kika roƙi Aslam kika ce ya sake ki, tsab zai. Da mugun ƙarfi Aslam wanda ya zo iya ya ce, mami! Wanda gaba ɗayansa sai da suka razana, kowa ya ɗauke wuta. A hankali Abba wanda tun lokacin da mami ta fara magana ya rintsa idanunsa, ya buɗe ya kamo hannun Aslam ya ce, za a iya ganin ta ko? Sai da ya ɗan daidaita kansa tukunna ya ce eh, ba tare da ya kalle shi ba. Da wani irin kallon kallo suke wa juna shi da mami, wanda da a ce mamin ta san kallon da Aslam ɗin yake mata, to da ba za ta yarda ta bar ƙwayar idanunta a cikin nasa ba. Ɗakin da aka shiga da ita sanda aka kawo ta, na Abba ya shiga, dan ba su ga lokacin da aka fito da ita ba. Sai a sannan momi ta matso ta ja hannun Aslam suka fice daga wajen gaba ɗaya. Suna fita mami ta sake juya kan Huda a karo na biyu. Ta ce, wallahi yau mai ƙwatar ki a hannunmu sai Allah. Kin sanya Ummi take a wajena kuwa? Banda kallon mami babu abin da mom take, tana wani irin kuka. So take ta magana amma ta ma kasa. Cikin fushi mami ta yi kan Huda kamar za ta shaƙo ta. Damƙar hannunta da dare shi ne yasa ta jiyo tana kallonsa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ja hannun nata da mugun ƙarfi ya fita da ita. Sai da ya saka ta a mota ya ce wa direba ya mai da ita gida, tukunna ya juya ya koma ciki ba tare da ya bi ta kan baƙaƙen maganganun da take ta jefa masa ba. Mami kamar za ta mata haka ta ji, wato ba shi da lokacin da zai mata magana sai in zai wulaƙanta ta, sannan a gaban mutane ko kuma in ba su kaɗai ba ne to yakan kula ta. Gashi yanzu Arshad shi ma ya fara. Tsabar wulaƙanci ga ta gashi, amma iyaka gaisuwa kawai take shiga tsakaninsu. Ɗazu ta je ɗakinsa har sau biyu baya nan. A na ukun kuwa da ta yi sa'a, yana ganin ta shiga ya miƙe ya fita ya barta, kamar ba uwar da ta tsuguna ta haife shi ba. Ba fa ta san ya dawo ba ma, sai a gidan kawai ta gan shi.
Takaici da ɓacin rai kamar ta ɗora hannu a kai ta yi ta kurma ihu. Ai biki ga komai ba ma tukuna mami. Ba dai ba za ki bar ɗanki ya farin ciki ba? Ba dai son zuciya ya rufe miki idanu ba, ba kya duba Allah, ba kya duban komai sai son zuciyarki? Gashi nan kin baranta kanki da ɗanki. Kina ji kina gani farin ciki ya ƙaurace miki. Wai na ce ba, waye da ƙoƙarin wannan aika-aika ne akan Ummi? Anya ma Ummi ake hari? Ko kwa Huda? Ko kuma Aslam? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.